To ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. A inda har yanzu dai muna nan a bayani akan cewa ɗaukakan silsilan nasaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda baya mun ji cewa da abin da Allah subhanahu wataala ya halicci manzon Allah, Allah ya halicce shi ne daga haske. Sannan mun ji bayani akan cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan baka mun ji bayani akan cewa al'umma addinin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, cewa addinin musulunci. Sannan mun ji bayani akan cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan muna nan bayani ne, muna kan bayani ne akan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya zaɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sabban sa, wanda ba mu ƙarke ba bayani akan cewa su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci ya halin shi. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda mun ji cewa haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya kasance ya zaɓa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowane ɓangare. A kowane ɓangare ka zo, su ma a cikin sabon manzon Allah akwai waɗanda ta wannan ɓangaren su ma akwai nasu abin da suka iya. In ka zo ta ɓangaren kai kana kishin addinin ku ne, akwai su a cikin sabon manzon Allah, akwai masu su ma akwai masu kishin addinin su, addinin musulunci. Sannan a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce sabon sa, in kana ji da ƙarfi ne akwai masu ƙarfi, in kana ji da tausayi ne akwai masu tausayi, in kana ji da kunya ne akwai masu kunya. Duk a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa mafi tausayi da jin ƙai a cikin al'umma na, to manzon Allah ce shine a samu wani, a samu Sayyidi Abubakar, shi mafi tausayi a cikin al'umma na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma mafi kishin addinin musulunci a cikin al'umma manzon Allah, manzon Allah ce shine a samu Sayyidi Umar. Sannan bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma mafi kunya a cikin addini, a cikin al'umma na, shine Sayyidi Usman. In dai kunya ne a samu Sayyidi Usman. Sannan bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma mafi sanin ilimin muka, na Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a samu Sayyidi Ali, domin Sayyidi Ali shine babu ilimi, shine kofin ilimi, na Allah kuma birnin ilimi. To manzon Allah ce in dai ana so ne a samu mafi sanin ilimi, to shine a samu Sayyidi Ali, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma mafi bambancewa tsakanin cewa wannan haram ne wannan halas, zai bambance a ina ka gan shi, in naka ne shine halas, in ba naka ba ganin kai haram ne, wanda zai bambance a tsakanin haka, to manzon Allah ya ce a samu Mu'az bin Jabal, shine mafi bambancewa tsakanin cewa wannan ne haram wannan halas, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma mafi sanin yadda ake karanta karatun Alƙur'ani, manzon Allah ya ce a samu Ubayy bin Ka'ab, shine mafi sanin akan yadda ake karanta Alƙur'ani mai girma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan baya ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma mafi sanin yadda ake rabon gado, miras kenan, zai bambance yadda za a ba ɗa da uwa da ƴa, namiji nawa yake da shi, ƴa nawa take da shi, wanda zai iya rabon gado, manzon Allah ce shine a samu wani, sami Zaid bin Sabit na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma mafi amintacce a cikin addini na, a cikin al'umma na, to manzon Allah ce shine wane, a sami Abu Ubaida bin Jarrah, shi mafi amintacce a cikin al'umma na, a cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga cewa duk ta ɓangaren da ka zo akwai wanda suke da su. In ka zo ta ɓangaren tausayi ne akwai Sayyidi Abubakar. In ɓangaren kishin kai ma kuna da naku addinin akwai ga su Sayyidi Umar. In kunya ne akwai su. Duk a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kun ga cewa yanda suka zama su ma maɗaukaka, kowa da nashi hanyar yanda Allah ya ɗaukaka shi. Kun ga cewa ai wannan dole ne ma su ma su manzon Allah su zama maɗaukaka. Ko to da hanya wannan zai ma nuna maka cewa su ma dole ne su manzon Allah su zama maɗaukaka, tunda har sabon manzon Allah suka zama maɗaukaka, ina ga su kuma nasuban shi. To idan ka kasance kai in baka san wasu daga cikin kakannin, baka san kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to su akwai malaman da sun san su dukansu. In ka ganin ka kai dai ka san iya naka, akwai wanda kuma malaman da suka san duka. Kun ga duka kowa da muke ganin shi a nan a ɗaukaka saboda manzon Allah. Kun ga su ma kakannin manzon Allah sun ɗaukaka saboda manzon Allah, sabon manzon Allah sun ɗaukaka saboda manzon Allah, an sassan su. Za a iya a ce mene in dai gaban gado ne sun shara, a ce mene a je gujen Zaid bin Sabit, za a yi ta faɗa a ce ai wanda ya iya rabo a samu Zaid bin Sabit ya fi iya rabo, gujen shi za a je. Kun ga ya shara ne saboda manzon Allah. Kakannin manzon Allah in kai baka san su ba, akwai wanda malaman suka san su. Duk sauran duk kakannin manzon Allah sun ɗaukaka saboda manzon Allah, an sassan su. Domin ma kai kan faru, uba yakan ɗaukaka ɗan ɗan shi. Kun gani shi ma manzon Allah na suban shi ne kakannin shi, amma sun ɗaukaka da shi. Kamar da wani mawaƙi ya faɗa cewa mene fakama abin bibinin ala zura sharafin kama ala bi rasulillahi adnani. Cewa mene fakam abin bibinin ala zura sharafin, cewa da yawa ba sai ga yana mai ɗaukaka bibin da ɗan ɗan shi, kuma sai ga ɗaukakan nan da yi da ɗan ɗan shi, kuma sai ganta zuga sharafin ne. Ƙololuwan ɗaukaka zai ɗauka, kuma sai ka ga da aka duba za ga ɗan ɗan shi ɗauka. To kamar ma ne ba da misali cewa mene kama ala bi rasulillahi Adnan, kamar yadda kakan manzon Allah Adnan ya ɗaukaka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gashi yanzu a sassan shi. Shi wannan Adnan ɗin kuma ya ɗaukaka ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan za mu dakata a karatunmu na yau, amma idan mun zo gobe za mu kawo muku hadisai da suka zo a game da cewa mene da suka zo mu ƙara faɗaɗa muku bayani a game da ɗaukakar nasibar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anan za mu dakata a karatunmu na yau, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi, Allah ka saka ma malamanmu da alkhairi. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil Mustafa al-karim sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا.